Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin nan mai albarka, Usainul Khair Tech. Kamar yadda muka nuna yadda zaka bibi ɗanka ko matarka ko budurwarka a cikin WhatsApp, ma'ana ka ga duk abin da suke yi. Yau kuma insha Allah mun kawo muku sabon bidiyo akan yadda zaka gane kai ɗin ana bibiyar ka ko kuma ba a bibiyar ka a cikin WhatsApp. So idan kana so ka ga yadda zaka gane ana bibiyar ka a WhatsApp ko ba a bibiyar ka a WhatsApp, ka biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe. Sannan idan baka danna mana subscribe ba, dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. So abu na farko da zaka fara yi shine sai ka samu WhatsApp ɗin da kake amfani da shi, ma'ana wanda kake so ka gane ana bibiyar ka a cikinsa ko kuma ba a bibiyar sa, ana satar maka bayanai ko kuma ba a satar maka, ko kuma duk abin da kake yi kowa yana gani ko kuma waye da sauransu. Duk zaka iya duba wannan information a cikin wayarka ba tare da ka karɓi wayar shi wannan wanda yake bibiyar taka ka gani ba. Asali ma sai dai ka ga adadin mutanen da suke bibiyar ka, sannan kuma zaka iya log out, ma'ana zaka iya goge su su daina bibiyar ka, ka katse daga wajenka ba tare da ka roƙe su su katse ba. So wannan hanyar insha Allah za ta taimaka matuƙa domin ka yanke wannan bibiyar. So abu na farko da zaka fara yi shi ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka. Misali nan WhatsApp ɗin nan shine nake so na gane ana bibiya ta ko ba a bibiya na. Akwai wani dot a can sama, kana taɓa dot ɗin za ya kawo maka rubutu kamar haka da option, sai ka zaɓi linked device ɗin nan. Kana zaɓa za ka ga wani waje an rubuta "Use WhatsApp on other devices". Misali a nan ɗin nan da kuke gani ƙasan nan, a nan ne zaka ga jerin wayoyin da suke bibiyar ka. Duk wanda yake bibiyar ka a nan gurin zaka gan shi. So idan misali ni yanzu kun ga ba a bibiya na, da a ce ana bibiya na zan nuna muku akwai wani waje a can ƙasa wanda yake bibiyar ka, zaka ga wani waje an rubuta "Log out" kamar irin haka. Kana taɓa log out ɗin nan, shikenan ka katse duk wani mai bibiyar ka. Babu wanda zai inga satar maka bayanan WhatsApp ɗinka, ko ya ji voicing idan an turo ma, ko ya ga kallo, ko ya ga hoto idan an turo ma, ko kuma ya ga sako idan an turo ma, balle ma ya yi reply. Saboda kun san a wancan hanyar da na nuna yadda zaka ga chatting ɗin budurwarka, an baka damar da zaka ji voicing ɗin sannan ka yi reply, sannan duk abin da ya ga ka ga dama zaka iya yi a zuwan kai ne ita, ko kuma a zuwan kawai kana bibiyar mutum ba tare da ya sani ba. So ta wannan hanyar ne zaka gane ana bibiyar ka, sannan kuma ka zo ka katse wannan bibiyar ba tare da ka sha wata wahala ba, kuma ba tare da ka je ka karɓo wayar wannan mai bibiyar taka ba. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Idan wannan ne farkon shigowar ka cikin wannan channel, kar ka manta dan Allah ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai, sannan ka danna alamar like. Hakan yana ƙara ba mu ƙwarin gwiwa sosai mu ci gaba da kawo muku sababbin videos.